'Yan yarinya ce wadda ba ta yi aure ba ta rubuta shi. To, ga wata yana Allahu akbar, zan zo kanka wallahi. Kun gan shi, wannan yarinyar ba ta yi aure ba, ƙasa da shekara 20 ita ta rubuta wannan. Kar ka zo ka nemi na'am ko Allahu akbar, sai ka ci ko aljihu da gaske auren anan Musa za a yi. Ka zo ka saman ni da kai a rumfan nan. Jama'a, ku kalli wannan. Tana nan ba ta yi aure ba, yarinya ce, in ka ganta ma sai ka rena ta, sai ka ce waƙar ɗan Amina take, to ba irin ta bace. Izu 60 full. Kai dai ka san wannan, ko ɗauka te ta kwafa ba satu ta yi ba, kai ka san ta zama ya. Ta ka zo ka saman yawwa personal kususiyan daga ni sai kai. Ka san da nan Musa shekara 8 ya kiwo ko ma 10. To wa'azin tsakaninku da Allah, matasan nan mutum nawa ya rubuta irin wannan ƙur'anin ya ɗaga yatsa? Shi mai jan baƙin a gida da ta taladan noman da ta tsakiyar da amarya, wace ta rubuta? Mai jan baƙin matuko. Shi mai fasara wa'azi yake yi, ba zai tona kansa ba ai. Jama'a, kun gani, yana daga cikin mu'ujizar da za ta sa banda ƙur'ani kuma wane ne, wane littafi za a yi wa haka? A kawo shi. Ga ta bata yi aure ba, shekarunta 10, ta haddace, ta rubuta, wato baiwa fa da yawa, ga hadda, ga hannun rubutun, kuma ga su ma'isha nan sun caje su suka san 60, mu risala muka sani. Duk inda yake da gaba da wahala, yarinyar nan ta tsallake a wajen satu. To wa'azin shine jama'a, kar ka rayu a jaki ka mutu a jaki. Ka tsaya, kar ka damu da zagin mutane. In ka ji abin ya yi ma yawa, kai Allah ya isa, Allah ya rama maka. Amma ka tsaya kai karatun addini. Ai wa'azin ina zuwa kai ba kai za ka sani ba ma isha, yi haƙuri. To ita yarinya ma ya kamata ma ita ma a fare mata wa'azin tukunna. Yanzu kin karanta ƙur'ani, kin haddace, kin rubuta shi, to saura fassara, saura hukunci. Wato ita yarinyar ku sani, idan dai ta yi fassara ƙur'ani kamar yadda ta ɗauko irin wannan, wannan fa kadara ce a cikin iyalinka. Ana ta fama, ka fita kasuwa, yaran naka sun fita suna wata shegantaka, makarantar ma sun ƙi. To idan ka same ta a gida, ka tafi ta gama abin da take tana koyar da 'ya'yanka, nawa za ka biya kuɗin makaranta? Kaga wannan ya wuce. Sannan ita kuma ko shi mijin kuma ya sani cewa wannan baiwa da Allah ya wa yarinyar nan, matuƙar bai koya mata hukunci ba, to an yi baya ba zane fa. An yi fa baya ba zane. Kada a riƙa cewa girki ne kafin ta gama na safe na rana ya matso, na yamma ya matso, duk ka girka mata tsiya, karatun kuma ya lalace kamar yadda ka lalace. Tunda na tabbata kafin ka samu mazan, ba wai 'yan matasan ma ba, ma matasan ba, har ma sama da matasan wanda suka yi irin wannan aikin ba su da yawa. Kuma yana ɗaya daga cikin walaƙar yassarnal ƙur'ana, shi kaɗai ne Allah zai wannan aikin, a karanta, a haddace, a rubuta. Amma ka ji ana naka yayi ce nawa dai nan ma dai bai yi bayanin da kai ba, to ba na Allah ba ne. Da ka shi na Allah da ka ɓata fataha ka koma da ita ƙasa, to ko dai mai jan bakin ko mai fassarar wani zai gyara wani. Amma ka ji naka yayi ce, to ba na Allah ba ne. Saboda haka jama'a, mu tashi, mu ƙara tashi. A lahiran nan ba abin da Allah zai tambaye ka sai ƙur'ani. Kullum kar ka damu da zagin mai zagi, ka damu da ina ne kake da targaɗe baka gane addinin Allah ƙur'ani ba, ka sa shi gaba ka gane. Kar ka ɗauka ta waya kawai za ka gane addini, wannan ba zai yiwu ba.
Domin wani lokacin kusan mu ne muke musu ma laifi. Ka kira waya a lokacin zaka ce wa in na ruku'u me zan ce? Ai ko ni na ce kai addini nan baka kyauta mun ba, ka shekara 20 baka san me zaka ce ba sai yanzu. Ko ni kake wa addini nan baka kyauta mun ba. Ya kamata ka tambaye ni tun lokacin da ka yadda da addini. Wannan ba neman ilimi ba ne, wannan ko ba kishin addini ba ne. Mai kishin addini malami yake da shi yana koyan addini a gabansa. Amma sai matsala ta taso, wannan ba koyan addini ba ne. Saboda haka wannan sura ta biyu jama'a, ko da shafi ɗaya muka yi saboda lokaci, za mu taƙaita a nan. Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ya ce alifun lamun mimun.